أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أفضل خلق الله حبيب إله العالمين الذي سمي في السماء بأحمد وفي الأرضين بأبي القاسم المصطفى محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين وعلى جميع الأنبياء والمرسلين. يا أحباب رسول الله صلى الله عليه وآله، ya masoya manzon Allah da iyalan gidansa tsarkaka da sahabbansa managarta, barkanmu da sake saduwa a wannan rana mai albarka, ranar Juma'a, a inda muke karatun wannan littafi a cikin wannan darasi namu na kyautata ɗabi'u daga makarantar Ahal Baiti, a inda muke karanta wannan littafi mai suna Durusun Tamhidiyya fi Tazkiyatin Nafs. Yau muna zama ne na 37 a wannan silsila na darasin tarbiyya da taskiya, wanda ya daidai da yau 24 ga watan 5 na wannan shekara ta 1442 Hijiriya Muhammadiyya, wanda ya daidai da 8 ga watan 1 na wannan shekara ta 2021, wato shekara ta 2021. Muna fata alhairan da ke tattare da wannan shekara sabuwa ya game mu, ya kawo mana ƙarshen dukkan fitintunu. In ba a manta ba, muna cikin darasinmu ne na hikima da fa'idojin nawafil, da yanda ainihin nafiloli Allah subhanahu wata'ala ya shar'anta su don su ɗauke mana ainihin matsaloli, su ɗauke mana nakasosi da tawayoyi da akan samu a sallolin farilla da sallolin da Allah subhanahu wata'ala ya wajabta mana. A darasin da ya wuce mun tsaya ne akan mahimmancin sallar dare. Bayan mun yi magana akan salloli da ainihin fa'idojin sallolin gaba ɗaya, da cewa a makarantar Ahlul Baiti akwai nawafil ɗin da ake ce musu nawafil da ainihin yaumiya, wanda sun kai raka'o'i 34, a inda muka yi bayanin su dalla-dalla a darasin da ya gabata. Muka ce za ka samu wa'annan nafilfili ɗin, nafilar sallan azahar raka'a huɗu ne, kamar yadda nafilar sallan la'asar raka'a huɗu ne. Hakanan muka ce nafilan magariba raka'a abin nan, ita nafilan azahar, wato ba raka'a nake son ce ba, wato salloli guda huɗu ne wanda ke da raka'a takwas. Su sallan nafila ta azahar arba'a raka'a abin nan ne, samaniya raka'at ne, amma yana da ainihin sallama huɗu. Su ne ainihin sallah ɗin da ake yi na nafilan azahar, samaniya raka'at ne. Sannan nafilan la'asar su ma raka'a takwas ne. Sai nafilan magariba wanda yake da raka'a biyu, raka'a huɗu sallama biyu. Nafilar isha'i ita kuma raka'a biyu a zaune. Muka faɗi wannan wanda ake ce mata watira ɗin da ake yi a zaune bayan an sallar isha, akan yi raka'a biyu a zaune wanda suna matsayin raka'a ɗaya. Sannan nafilar da akan yi kafin sallar asuba ita ake ce mata raka'atai alfijir, wanda raka'a biyu ne. To sai muka yi magana a nan cewa cikon wa'annan raka'o'i da akan yi 34 a rana, dare da rana, su ne raka'a 11 da akan yi su sallar dare. To yau za mu tashi ne akan bayanin ita salatul lail, wanda ake cewa tahajjud, da falalolinta da fa'idojinta ga mumini a cikin tafiyar shi na tsarkake zuciya da sairi da suluki zuwa ga Allah. Ahammiyatu salatul layl. Salatul layl min ahammin nawafil allati laha asarun kabirun fi nail maqamil qurb ilahi wa tazkiyatin nafs. Cewa ita sallar dare Tana daga cikin mafi mahimmancin salloli wanda ke da tasiri mai girman gaske wajen samun kusanci da Allah subhanahu wata'ala, kuma yake da tasiri wajen gyaran hali da taskiya ta nafs. Haƙiƙa faqad amara ta'ala biha nabiyahu al-karim sallallahu alaihi wa alihi wa wa'adahu alaiha bil maqam ar-rafi. Faqala ta'ala, Allah subhanahu wata'ala ya hori manzonsa cewa lallai ya tsaye da sallar dare da sallar tahajjud, kuma ya mai alkawarin samun babban mukami idan ya yi haka nan. Allah subhanahu wata'ala ya faɗi wannan kamar yadda za mu gani a cikin suratul Isra'i aya ta 79. Allah ta'ala yake cewa bismillahir rahmanir rahim, wa minal layli fatahajjad bihi nafilatan lak asa an yab'asaka rabbuka maqaman mahmuda. Wannan hukunci na waje shi malamanmu na ruwayoyi daga ahal baiti suna shelanta cewa shi manzo sallallahu alaihi wasallam da wannan ayar sallar dare a wajen shi wajibi ne. Wato Allah subhanahu wata'ala tun lokacin da ya aiko shi ya ce qumil layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alayhi wa rattil qur'an tartila, sai ce inna sanulqi alayka qawlan thaqila. Wato tun farkon aiko manzo sallallahu alaihi wasallam Allah ta'ala ya hori annabi da tsayuwar dare cewa wannan abin, wannan saƙon da zai ɗauka na isar da saƙon Allah subhanahu ta'ala ga dukkan duniya, ba zai iya ɗaukan wannan aikin ba face ya samu wani nau'i, ya shiga wata daura ta diribiya. Wato sai Allah subhanahu ta'ala ya tanaje shi. Hanyar tanajin da Allah ta'ala ya mai shine tsayuwar dare, raba dare da ibada da yawan karanta alkur'ani. Allah subhanahu ta'ala ya ce inna sanulqi alayka qawlan thaqila, za mu aiko ma, za mu saukar maka da magana ce da wani saƙo mai nauyin gaske. Wannan saƙon madmunin shi shine saƙon Allah subhanahu ta'ala, cewa Allah subhanahu ta'ala ya tanaji annabi da ainihin sinadaran da za su ba shi ikon ɗaukan wannan saƙo na wahayi da isar da shi ba tare da gazawa ba ta hanyar tsayuwar dare. A nan Allah subhanahu ta'ala a suratul Isra'i aya ta 79, Allah ta'ala yake cewa wa minal laili fatahajjad bihi, lallai daga dare ka yi tahajjudi da alkur'ani, ka karanta, ka raba daren kana karanta alkur'ani, kana sallah cikin dare, nafilatan lak. Allah subhanahu wata'ala ce ita wannan nafila ce a gare ka wanda Allah ta'ala ya lizumta maka ita. Me yasa Allah ya sa wannan? Sai Allah ta'ala ya ce asa an yaba asaka rabbuka maqaman mahmuda, saboda Allah lallai zai isar da kai wani muqami ne na mahmud. Maqamul hamd shine maqaman da yake gaba da dukkan maqamai a ranar lahira, da yake gaban dukkan annabawan Allah subhanahu wata'ala. Shafa'atul uzma Allah subhanahu wata'ala zai sanya ta a hannun manzo. Wato Allah ya sanya sallar dare ta zama ɗaya daga cikin sabubba na samun babban mukami da Allah ta'ala ya yi wa manzo. A wani wajen a cikin Allah subhanahu wata'ala ya siffanta muminai kamar yadda za mu gani a cikin suratu sajada aya ta 16 zuwa da 17. Allah subhanahu wata'ala ya siffanta muminai da yin sallar dare, ya faɗi wasu sifofi na muminai wanda in mutum yana so ya shiga wannan siffa ɗin ya ce wa ibadur rahman allazina yamshuna alal ardi haunan wa idza khatabahum aljahiluna qalu salama wallazina yabituna lirabbihim sujjadan wa qiyama. Wani ayan ta ƙunshi sifofi ne daga cikin sifofin muminai wanda in mutum bai da wannan sifa ɗin sai ƙoƙari ya same ta, cewa bayin Allah, bayin mai rahama wanda Allah ta'ala ya jingina su zuwa gare shi. Wannan shine malamai suke cewa al-idafa al-istishrafiyya, Duka bayi na Allah ne, duka halittu na Allah ne, amma lokacin da Allah ya jingina wa kansa bawa, ya maishe shi nashi, wato na musamman ne. Kamar yadda duka gidaje, duka ɗakuna, duka na Allah ne, amma lokacin da aka ce Baitullah, Baitullah, to wannan mukami ne babba wanda ke nuna daraja da girman wannan ɗaki ɗin, shine Ka'aba. Lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya keɓe Ka'aba da jingina ma kansa, sai ya fita daga dukkan gidaje, daga dukkan masallatai, daga dukkan wajajen ibada, ba wanda ya kai Ka'aba kima da daraja da ɗaukaka, kasantuwar shi Allah ya jingina shi zuwa gare shi. To haka nan ma nan gurin, lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya siffanta bayansa da wannan sifa ɗin ta ɗaukaka, Allah subhanahu wata'ala yake cewa: wa ibadur rahmanin lazina yamshuna alal ardi hauna. Wa'annan bayi na mai rahama suna wa'annan da suke tafiya a bayan ƙasa cikin natsuwa da sakina, ba da girman kai da ɗagawa ba, a lokacin tafiyarsu da harkokinsu na yau da kullum da duk abin da suke gudanarwa. Allah ya ce: wa iza khatabahumul jahiluna qalu salama. Idan jahilai suka nemi su kawar da hankalinsu daga abin da suke yi na bautawa Allah, na mai da lamarinsu zuwa ga Allah, da sauke abin da Allah ya ɗaura musu na nauyi na takalifi, jahilai suka so su sarrafa hankalinsu daga wannan, sukan ce salama, wato sukan mai da lamarinsu zuwa ga Allah, ba sa kula su, ba sa shagalta kansu da su. Daga cikin manyan sifofinsu shine Allah ta'ala ya ce: wallazina yubituna lirabbihim sujjadan wa qiyama. Sune wayannan da suke kwana sallah, kwana sujjada da kwana a tsaye, suna bautawa Allah don neman yardan Allah. Haka nan dai har wala yau za mu samu wannan ɗin, wannan na Suratul Furqan ne, aya ta 100, abin nan, aya ta 63 da 64, ita muka karanta yanzu. Amma waccan ta Suratul Sajada ta 16 da 17 shine faɗin Allah subhanahu wata'ala da Allah subhanahu wata'ala yake faɗi dangane da su, me yake cewa? Tatajafa junubuhum anil madaji yad'una rabbahum khawfan wa tam'a wa mimma razaqnahum yunfiqun fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun jaza'an bima kanu ya'malun. Allah ta'ala yake faɗin ɗaya daga cikin sifofin muminai shine tatajafa junubuhum. Me ma'anan tajafi? Ai tartafi'u junubuhum an firashi, an firashin nawm, shine a cikin dare sai suna cikin jin daɗin baccin suke tashi daga shimfiɗar baccin, anil mabaji, daga wannan kwanciyar da suke, sukan nisanci shimfiɗa. Ya da'una rabbahum, za su yi alwala, su yi sallah, su kirayi ubangijinsu haufan wa tam'a, suna cikin tsoro suna kuma kwaɗayi. Ana son ibadar bawa ta zama tana cike da ƙauna da fatan rahama Allah da karɓan ibadojin, sannan kuma da ainihin tsoro na akwai yiwuwan nakasan shi da tawayar sai ya sa ba a karɓa ba. Don haka kai ya sakankance. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, sannan har wala yau suna ciyarwa daga duk abin da Allah ta'ala ya ba su, sawa'un dukiya ne, ilimi ne, wata baiwa ce da Allah ya musu na sana'a, duk abin da Allah ta'ala ya ba su sukan yi infaki a kansa. Allah ta'ala ya ce fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum. Wa'annan da suke tsayuwar dare, suke raba dare wajen mai da lamarinsu zuwa ga Allah da bautan Allah, Allah subhanahu wata'ala yana magana akan cewa ladan irin wannan nau'in na ibada fa shi kaɗai ya bawa kansa sani. Allah subhanahu wata'ala ya ce fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum, babu wata rai da ta san abin da aka ɓoye musu min qurrati ayun, na daga abun daɗaɗa rai, daɗin idaniya da Allah ya musu tanaji a ran lahira, Jaza'an bima kanu ya'malun, wannan sakamako ne na abin da suka kasance suna aikatawa. Kenan sallah cikin dare yana da babban abubuwa ne, babban lamari ne wanda ya kamata mumini ya yi wa kanshi tarbiyya, kai ya haramta wa kansa samun wannan yanayi din. Ba abin da ke sababa wa mutum natsuwa da kwanciyar hankali kamar tsayawa cikin dare. Bayan fa'idar da hatta a likitance aka tabbatar da cewa babu lokacin da yanayi na duniya yake da natsuwa, iskar lokacin take da fa'ida kamar lokacin daren. Wani nau'i ne na training, na exercise da bawa yakan tsaye cikin dare lokacin da komai ya samu natsuwa. Za ka samu kowane yanayi, kowa na kwance, yanayin hayaniyar duniya a tsaye cak. To a wannan lokacin da bawa zai tsaya cikin dare ya mai da lamarinsa zuwa ga Allah, ya zama yana bautawa Allah, yana kai kuka zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, yana ɗamfarwa da Allah, to yana yi ne a lokacin da ya rabu da duk wata hayaniya, ya sama wa kansa wani nau'i na kaɗaicewa da Allah subhanahu wata'ala. Su sallar dare tana da wannan fa'ida ɗin. Wannan dangane da kaɗan daga cikin ayoyi kenan. Wa qad hassat riwayatu sharifa ala salatul layl, hakika ruwayoyi masu daraja, masu kima da daraja da ɗaukaka sun kwaɗaitar sosai akan sallar dare. Faqad jaa an rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi, ya zo daga manzo sallallahu alaihi wa sallam, kamar yadda aka fitar daga Allama Majalisi ya fitar da wannan ruwaya din a Bihar Anwar, juz'i na 84, shafi na 137, cewa an ruwaito daga manzo sallallahu alaihi wa sallam yana cewa inna Allah jalla jalaluhu, Allah subhanahu wa ta'ala mai girma da ɗaukaka, auha ila duniya, ya yi wahayi zuwa ga duniya, wato ya hori duniya, an abi man khadamaki, cewa ke duniya ki wahalar da wanda ya shagaltu da yi miki hidima, wakhdumi man rafadaki, ki hidima wa wanda ya ainihin watsi da ke, wanda bai damu da ke ba to shi mishi hidima. Amma wanda yake dan a mutunki, wanda ba abin da ke damun shi sai ke, ba abin da himmarsa da ainihin mablughuhu min al-ilmu sai duniya, duk abin da yake tunaninsa, kwanansa, tashinsa, baccinsa, himmarsa duk saboda duniya ne, ya ce to irin wannan mutumin ki watsi da shi. Amma wanda ya watsi da ita duniya, wanda bai damu da duniyan ba, ya ɗauki duniya hanya ce da za a wuce zuwa ga lahira, to irin wannan ki mishi hidima. Wa innal abda idza takhalla bi sayyidihi fi jawfil layl al muzlim, yake cewa lallai bawa idan ya kaɗaita da ainihin shugabansa a tsakiyar dare, a cikin dare mai duhu, wa najahu, yayi munajati, ya gana da Allah, asbatallahu an-nura fi qalbihi, sai Allah subhanahu wataala ya tabbatar da haske a zuciyarsa. Fa iza qala ya rab ya rab, idan bawa ya ce ya Ubangiji na, ya Ubangiji na, nadahul jalilu jalla jalaluhu, sai maɗaukaki mai girma da ɗaukaka da buwaya ya kira shi ya ce labbaika abdi, amsawarka ya kai bawa na, salni utik, roƙe ni in baka, wa tawakkal alayya akfik, kuma ka dogara da ni zan wadatar da kai. Wato lokacin da kai tawakkali ka mai da lamarinka zuwa gare ni, to ni kuma zan ainihin zama gatanka, zan isar maka. Sun mai ƙulu jalla jalalo, sannan Allah mai girma da ɗaukaka ya ce li mala'ikati, ya ce wa mala'ikunsa, mala'ikati unzuru ila abdi, ya ku mala'ikuna ku kalli bawana, faqad takhalla fi jawfi hadha al-layl al-muzlim, hakika ya rabu da komai a tsakiyar wannan dare mai duhu, wal battaluna lahun, wa'anda ba abin da ya dame su, wa'anda suke ba su da aikin yi, Shashashe waɗanda ba su san ciwon kansu ba suna cikin ainihin lahau da wargi. Wal ghafiluna yanamun, su kuma gafalallu suna nan suna bacci. Ishhidu, to ku shaida, anni qad ghafartu la, hakika na gafarta wannan bawa nawa. Allah subhanahu wata'ala a wannan ruwaya din ga irin tanajin da yawa masu bauta waɗanda suka mai da lamarinsu zuwa ga Allah a cikin dare. Kaga kamata ya mutum kada ya bari Allah ya ɗauki rayuwarsa ba tare da ya shigar da kan cikin sahun waɗannan bayi masu amfana da irin wannan baiwa da Allah ya tanadan masa bayansa ba na sallar dare. Wannan kenan dangane da ruwayoyi kaɗan daga cikin abin da yake ƙarfafa yin sallah da daddare da shagaltar da kai, wato bayan duka sauran nafilfilin. Ta yiwu harkokin yau da kullum, ayyukan yau da kullum, irin nafilan azahar, nafilan la'asar, nafilan magariba, nafila hatta na isha, su zama sun yi wahala tartibinsu, amma aƙalla mutum ya keɓe wa kansa wannan sallolin na dare saboda muhimmancinsu. Da Allah yana ɗaya daga cikin dalilan da yasa aka keɓe wannan darasi na musamman don a ja hankalin mutane wajen sallar dare. Da can al'ummanmu, a irin tarbiyyar da aka yi ma al'umma a wannan ƙasa ta mai albarka, za ka samu hatta hikimar raba kiran sallah biyu, kiran sallan fari na kafin sallan wanda suke ce mishi sallar farko lokacin sahur, kafin sallah da za a kira na biyu. Al'ummanmu sun kasance ana yin wannan ne domin faɗakar da mutane su tashi sallar dare. Babu lokacin da ya fi kima da daraja kamar lokacin sahur. Wabil ashari hum yastaghfirun da Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗi. Muminai lokacin sahur ne suke istighfari bayan sun yi sallah. Dama sallar dare darajar tana farawa ne bayan rabin dare. Rabin dare kuma yana farawa ne daga lokaci, akan kyasta rabin dare daga lokacin da rana ta faɗi zuwa lokacin da alfijir zai fito. Misali za mu kawo shi, ba wai saboda a yanzu haka yanayin lokacin yake ba. Da a ce za mu kaddara cewa rana na faɗuwa ne ƙarfe 7 na magariba, kuma alfijir na ketowa ne ƙarfe 5 na asubahi, to sai mutum ya ƙyasta wa'annan awoyin daga lokacin da rana ta faɗi zuwa lokacin da alfijir zai keto, sai ya ƙidaya awoyin. Cewa misali ƙarfe 7 na magariba, abin nan na yamma ne rana ke faɗuwa, to sai ka ce 8, kaga ka sa awa ɗaya, 9, 10, 11, 12, ƙarfe 1, ƙarfe 2, ƙarfe 3, ƙarfe 4, ƙarfe 5, an samu awa 10 kenan. Saboda zuwa an samu awa 10 a nan gurin tsakanin faɗuwar rana da fitowa alfijir. To awa 5 kenan shine rabin dare a lokacin, awa 5 kenan. Ya za ka yi? Sai ka lissafa daga 7, sai ka ce 8, 9, 10, 11, 12. Kenan a nan a wannan lissafin ƙarfe 12 sai zama shine muntasafin layl, shine tsakar dare. To daga 12n dare kenan a wannan lissafin mutum ya shiga tsakiyar dare. Wannan tsakiyar daren daga lokacin tahajjud, lokacin sallar dare da fa'idojin sallar dare ya fara tun daga 12n dare. Mal asafu shadid, za ga wasu mutanen sai su kai ƙarfe 1 na dare ba su yi bacci ba, sannan a lokacin za su kwanta. To idan mutum ɗabi'ar shi ce ya saba, kuma la'alla in ba ya saba ma sai ya kusa makara sallan asuba, irin waɗannan masu raba daren. Da can za ka samu mutane sukan yi sallar, sukan yi bacci da wuri, ba abubuwan da suke shagalta mutane suke cikin yi musu lokaci. Hatta a likitance an tabbatar da cewa mafi kyawun lokacin da mutum zai kwanta ya yi shi ne kafin 11n dare. Wato kwanciya kafin nan su ne lokuta da suka fi dacewa, saboda In mutum ya kwanta zuwa ƙarfe sha ainihin uku, 3:30 na dare, wa'annan su ne lokutan bacci masu kyau a lafiya. So lokacin da mutane suka samu kansu suna kwanciya da wuri, to za su tashi da wuri, kuma lokacin ne albarkatu suke bayyana. In mutum ya saba wa kansa da wannan, kamar yadda ake tashi da azumi lokutan sahur, to wannan lokacin shine kuma wanda ya fi, wato gwargwadon yadda tun daga tsakiyar dare, lokacin da dare yake ƙara nisa, to falalar sallar dare tana ƙaruwa gwargwado har zuwa dab da asalatu. Mutum ya yi sallar ya haɗa ta da sallan asubahi, kuma bayan sallan asubahi a ci gaba da azkaru da karanta addu'o'i da addu'a har zuwa fitowar rana, shine fa'ida kan fa'ida. An fi so mutum kada ya kwanta har sai rana ta fito, to bayan fitowar rana sannan mutum ya kwanta. In aka samu haka nan, to fa'idojin sun kammalu. Sallar dare tana da fawa'id, tana da tasiri masu kyau. Asaru salatul layl, zukiyar li salatul layl asarun kasira. An ambaci tasirori masu yawan gaske ga sallar dare. Min qabila annaha tuhassinu al-akhlaq. Ya zo a cikin tasirin sallar dare cewa tana kyautata halayen mutum, wato tana sa ɗabi'un mutum da akhlaqin mutum ya zama masu kyawu. Mutumin da ke sallar dare akai-akai, halayensa da ɗabi'unsa ba za su zama ɗaya da wanda bai mahimmantar da wannan ibada ta sallar dare ba. Wannan fa'ida ce mai kyau, muhimmiya. Abu na biyu daga cikin fa'idojin, wata durrul arzak. Sallar dare tana yaɗa arziki, wato tana sabbaba samun arziki, saboda lokacin da Allah subhanahu ta'ala yake raba arzikinsa wa bayansa cikin dare mafi yawan lokaci, mutumin da ke sallar dare idan shi biyu yana tare da saukar rahama Allah ɗin nan, yakan same shi a lokacin da yake farke, yake mai da lamarinsa zuwa ga Allah, yana roƙon Allah. Saboda haka zaka samu cewa sallar dare tana cikin abin da yake haifar da arziki da rufin asiri wa bayi. Wa tuzhibu bil ham, sannan sallar dare cikin fa'idar ta yana tafiyar da damuwa da baƙin ciki. Yau irin baƙin ciki da damuwa da ruɗewar da al'umma suke ciki, a firgice an samu su ruɗewa, wannan ainihin kafircin duniya da shaidanu da alkalan mulkin duniya yake hannunsu, kullum sabbaba fitintunu a ƙasashen al'umma, musamman ƙasashen musulmi, ta'addancin yau daban na gobe daban, a sa mutum gaba ɗaya duniya ta fita a ransa, kullum a sa wa mutane tsoro, kana tsoron fita nan da nan za a iya sace ka, za a iya maka kisan gilla, za a iya kaza. To sallar dare tana sama wa mutum natsuwa da nishaɗi, saboda tana kusanta shi zuwa ga Allah subhanahu wataala. Har kullum yana ɗan faruwa da Allah, ba abin da ke damun shi duniyan nan, kullum yana jin ta cewa wannan wata matafiya ce ba matabbata ba. Ya zo daga Imamu Sadiq yana faɗi kamar yadda Allama Majalis ya fitar a Bihar, juz'i na 87, shafi na 148, cewa salatul laili tuhassinul wajhi wa tuhassinul khalqi wa tutibu rih wa tadurru rizq wa taqdi ad-dayn wa tuzhib bil ham wa tajlu al-basar. Cewa ita sallar dare, salatul layl tuhassinul wajh, sallar dare tana kyautata fuska, wa tuhassinul khalq, sannan tana kyautata ɗabi'u, wa tutibu rih, tana sanya mutum ƙanshi, wato a jikinka ma a jika kana ƙanshi, irin warin ƙashin nan ba za a sami mai sallar dare da shi ba. Wa tadurrur rizq, tana samar da arziki, wa taqdi dayn, tana biya wa mutum basussuka. Zaka samu mutumin da yake yawan sallar dare, Allah zai raba shi da bashi, ba zai bar duniyan nan tare da nauyin basussuka ba. Wa tushibu bil ham, tana tafiyar da damuwa, wa tajlul basar, sannan tana sa kyan gani, takan sa wa mutum kamar ya sa kwalli, idansa zai zama cikin sheƙi, Za ka samu fuskarsa tana walwala, tana sheƙi, ba za a ga wani nau'i na kunci a fuskarsa ba. A matsayin da ya gabata har wala yau ya zo daga manzo sallallahu alaihi wa sallam yana cewa salatul laili mardatur rabb, sallar dare akwai yardan Allah a tare da ita, wa hubbul mala'ika, mala'iku na son sallar dare, suna son ma'abocinta, wa sunnatul anbiya, sannan sunna ce ta annabawa, wa nurul ma'arifa, sannan haske ne na ma'arifar Allah, wato haske na sanin Allah ta'ala da sanin tauhidin Allah, wa asulul iman, sannan har wala yau sallar dare asali ne na imani, wa rahatul abdan, sannan akwai hutu ga jikkuna da jiki, wa karahiyatu shaitan, kuma kiyayya ne ga shaitani, shaitan baya son sallar dare, wa silahun alal a'da, sannan makami ne da mutum zai amfani da shi akan maƙiyansa na ciki da na ɓoye da na fili, wa ijabatu du'a, sannan sallar dare tana haifar da ansa addu'a, wa qabulul a'mal, sannan sallar dare takan sa a karɓi ayyukan bayi, wa barakatun fil rizq, albarka ne a cikin arziki sallar dare, wa shafi'un baina sahibiha wa malikil maut, kuma abin da ke taimakawa samar da ceto ne tsakanin ma'abocin sallar dare da mala'ikan mutuwa. Wato lokacin da mala'ikan mutuwa ya zo ɗaukan ran wanda ma'abocin sallar dare ne, za ka samu cikin mutuntawa, cikin darajawa, cikin sauƙi Allah zai ɗauki ransa. Wa sirajun fi qabri, sannan sallar dare tana bayar da fitila a cikin kabarin bawa, wa firashun ta jambe, sannan ita ce shimfiɗar da ke ƙarƙashin sasanninsa a kabarinsa. Mutumin da ke sallar dare zai samu sallar nan ta bi shi hatta cikin kabarinsa, ta zama mai shimfiɗa. Wa jawabun ma'a munkarin wa nakir, sannan ita ɗin nan za ta ba shi ansa ce ga Munkari da Nakiri, mala'ikun nan da suke tambayan mutum a kabari. Wa mu'nisun, sannan sallar dare tana samar da unsi da natsuwa da kwanciyar hankali. Wa za'irun fi qabri, takan ziyarci mutum a kabarinsa ila yawmil qiyama, har zuwa ranar alkiyama, ta zama ita ce za ta faranta mai rai, za ta zama tare da shi cikin ainihin walwala har tashin alkiyama. Fa iza kana yawmal qiyama, sannan idan ranar alkiyama ta kasance, kanat salatu zillan, sai ya zama na ita sallan nan ta zama ita ce inuwa fauqa, a birbishin ɗan adam a ranar alkiyama. Ita sallar dare sai Allah ta'ala ya mai da ita lemar da za ta yi mai inuwa. Wa tajan ala ra'si, sannan za ta zama ainihin wani kambu a kansa, irin wani kambu da ake sawa irin na masu mulki, to haka za ta zama a kan bawa a ranar alkiyama. Wa libasan ala badane, kuma za ta zama tufafi a jikin bawa a ranar alkiyama. Wa nuran yas'a baina yadai, kuma za ta zama hasken da zai dinga gudana yana tafiya a gaba gare shi, yana haskaka masa a ranar alkiyama. Wa sitran bainahu wa bainan nar, kuma za ta zama sutura tsakaninsa da wuta, wato za ta kange bawa tsakanin shi da wuta. Wa hujjatun lil mu'min baina yaday Allah ta'ala, kuma za ta kasance hujja ga mumini a gaba ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan duk sallar da ke da shi. Wa thiqlan fil mizan, sannan za ta zama mai nauye ma'auninsa, wato mizaninsa, sikelinsa na ranar alkiyama, wanda Allah ta'ala ya ce wa man saqulat mawazinuhu fa huwa fi 'ishatin radiya. Duk wanda mizaninsa ya nauyi, to yana cikin yardajiyar rayuwa. Wa jawazan ala sirat, sallar dare har wala yau jawazi ne, mai taimakawa ne wajen wuce sirati cikin sauƙi lokacin da bawa ke yin ta. Wa miftahan lil janna, sannan mabuɗi ne na aljanna. Li'anna salata takbirun, saboda ita sallah dai akwai kabbara a ciki, akwai takbiri wa tahmidi wa tasbih wa tamjid, duk su ne sallah. A cikin sallah akwai kabbara, akwai hamdala, akwai tasbihi, akwai tamjidi wa taqdis da qaddasa Allah, wa ta'zim da girmama Allah, wa qira'a du'a, kuma akwai karanta addu'a a cikin sallah.
Wa inna afdalal a'mali kullaha as-salat li waqtiha. Sai dai duk wa'annan dukkan ayyuka babu wanda yake yin sallah a kan lokacinta. So lokacin da bawa ke sallah a daidai lokacin sallah din, lokacin da Allah subhanahu ta'ala ya fardanta sallah a gare shi, to yayi komai, zai samu yardan Allah a cikin wannan aiki din. Wannan ita ce sallar dare. Yanda ake yin sallar dare, kamar yadda muka ambata, salatu layl 11 raka'a, raka'a 11 ne. A ruwaya da tafi inganci a makarantar Ahlul cewa manzo sallallahu alaihi wa sallam baya wuce raka'a 11 a tsakiya a sallarsa. To kenan sallar dare 11 wanda manzo sallallahu alaihi wa sallam an rawaito cewa a tsawon sallolin da yakan yi da daddare raka'a 11 ne, raka'a takwas, wato sallama kowace raka'a biyu da sallama. In yi raka'a biyu ya sallama, in yi raka'a biyu ya sallama, in yi raka'a biyu har guda huɗu, wato sallama huɗu, raka'a takwas. Wayannan su ne salatul layl. Sai shafa'i raka'a biyu, sai wuturi raka'a ɗaya. Wayannan su ne salatul layl. 11 raka'a tu'addi raka'ataini, tu'adda raka'ataini raka'ataini, raka'a biyu, ka salatu subh, kamar yadda ake sallan asubahi. Samaniya raka'at tu'adda bi niyyati nafilatul layl. Wayannan raka'o'i takwas ɗin za a gabatar da su da niyyan su ne nafilar dare, wato sallar dare ko tahajjud. Wa raka'atani bi niyyati shafi'i, sai kuma raka'a biyu da niyyan shafa'i, cikon ta 10 kenan. Wa raka'atun bi niyyatil wutr, sai kuma raka'a ɗaya da niyyar wutri. Wa li hadhihi salat adabun wa adiya. Akwai addu'o'i, akwai ladubba da yawa waɗanda yawancinsu za ka iya samun su a littattafai na addu'o'i wanda ba mahallin faɗaɗawa ba ne. Suna nan da yana daga cikin ladubban yin sallar dare a raka'o'in farko da mutum zai fara, raka'a biyun farko ya fara su da qul ya ayyuhal kafirun raka'a farko, a raka'a ta biyu ya qul huwallahu ahad bayan Fatiha, sai kuma ya ci gaba da yin raka'o'i da zai gabatar sauran da dukkan surar da ya so. Wato mustahabbi ne, yana daga cikin mustahabbai mutum a sallar dare raka'o'insa na farko ya fara da qul ya ayyuhal kafirun, sannan ta biyu ya karanta qul huwallahu ko akasi, sannan ya ci gaba da duk abin da ya sauƙaƙa na Fatiha da sura. Bayan ya kammala a sallar shafa'i da wuturi, shi ma yana cikin mustahabbi mutum karanta shafa'i da wal a'udhaitain, qul a'udhu bi rabbil falaq raka'a farko a shafa'i kenan bayan Fatiha, qul a'udhu bi rabbin nas raka'a ta biyu bayan Fatiha. Sai a lokacin da zai zo wuturi, shi kuma wuturi mustahabbi ne mutum bayan ya karanta Fatiha ya karanta ainihin qul huwallahu kafa uku uku kowanne da bismillah, sannan ya karanta Falaki da Nasi duk a cikin ainihin wuturi bayan Fatiha din. Wato in mutum ya karanta Fatiha ya karanta qul huwallahu kafa uku uku kowannen su da bismillah, sannan ya karanta qul a'udhu bi rabbil falaq da bismillah, qul a'udhu bi rabbin nas da bismillah. Sannan a kunuti mustahabbi ne ya yi wa dukkan muminai, aƙalla in zai iya tuna wasu da sunaye, in ba zai iya ba ya game su da اللهم اغفر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات تابع الله بيننا وبينهم بالخيرات. Sannan ya shigar da addu'o'i daban-daban, ya yi wa waɗanda ya sani addu'a da maƙota, ya yi wa iyaye, ya yi wa 'yan uwa duk a cikin kunuti, ya yi wa zuri'arsa da duk wani wanda ya sani wanda yake neman sa da alheri. An so yawaita addu'a a kunutin, musamman na ainihin wuturi a lokacin nan. Sannan bayan idar da sallah, Istighfari a wannan lokacin, wabil ashari hum yastaghfirun, lokaci ne na istighfari da kuka. Akwai addu'o'i daban-daban irin su addu'an Abu Hamza Sumali wanda Imam Zainul Abidin ya koyawa sahabinsa. Wannan addu'a ce mai kima mai daraja da akan karanta lokacin sahur, wato lokacin bayan sallar tahajjud, da ire-iren wayannan ma'asurat gwargwadon abin da mutum ya samu. Kenan muna wasiya ga 'yan uwanmu mu muhimmanta wannan, musamman a irin wannan aiki din na addini da mutum ya samu kansa, musamman mabiya Ahlul Baiti a wannan generation din na farko, musamman waɗanda suka shiga cikin harka ta isar da saƙon Allah subhanahu wataala. Yana da wahala mutum ya iya tabbata ya samar da sabati a cikin irin wannan nau'in na tafiya tare da dukkan irin waɗannan fituntunin na rayuwa da irin wannan tahawulat na zukata, ba tare da mutum ya sama wa kanshi sinadarin da zai ba shi kariya da garkuwa ba. Ɗaya daga cikin jigajigan abin da zai ba mutum kariya daga zabzaba, daga fanɗara, daga hanyar Allah subhanahu wata'ala shine wannan ɗin. Sallar dare ɗaya daga cikin fa'idocinta shine mutum wani nau'i ne na ibada da mutum akan yi shi cikin tsafta a ɓoye, ba wanda ya san kana yi. Mu a wajenmu ba a son kowa ya san kana sallarka, ba ruwanka da kowa. In dai ba iyalanka ne ta nemi ka tashe ta ba, to ita ma ba dole sai ta san za ka tashi ba. Kai tashi tsaf, ka je ka yi alwalarka ba tare da dauda'i ba, ba tare da hayaniya ba, ka koma gefen ka kai sallarka cikin sirri ba tare da kowa ya san kana yi ba. Wannan sirri ne tsakanin bawa da Allah subhanahu wataala. Lokacin da mutum ya zama yana yin wannan nau'in na ibada da nau'i na ikhlasi da samun natsuwa, tun tana bawa mutum wahala, to za ta saji a jikinsa, za ta zama mishi ɗabi'a, za ta koya mai ɗamfarwa da Allah, za ta raba mutum da ɗamfarwa da wannan duniya ɗin, da shagaltuwa da abubuwan mutane. Lokacin da bawa ya samu kusanci da Allah, ya samu ganawa da Allah, ya samu ɗanɗano mai daɗi da zaƙi na munajati da Allah subhanahu wataala, za ka samu duk wannan hayaniyar ta mutanen duniya ba ta dame shi ba. Yau irin fitintunan da ake fuskantar mu a duniya, kun ga dai fatoyin maraji akan wannan bawan Allah Yasir Habib, mutum haziki, amma ya shagaltu saboda duniyarsa, ya fake da guzuma yana harbin karsana. Yau makiya Allah suna amfani da shi, ga kuɗi an kashe wai za in ƙirƙiri fim da sunan Fatima ta Zahra salamullahi alaiha. Da gaske ne akwai mazlumiya na Fatima, amma mutumin nan saboda kowa ya san mashbuhi ne, ƙasashen Turawa suna amfani da shi. Allah ta'ala ya faɗa a littafinsa mai girma, walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi a millatahum. Yahudu da nasara ba za su yadda da kai ba har sai ka bi millansu, sai ka bi tafarkinsu. Yau wai yaɗa saƙon Ahlul Baiti ne zai bayyana, amma daga Ingila, a daidai lokacin da Burtaniya suka ba wa wannan mutumin dama zai zagi maraji al'izam, zai zagi wali al-faqih Sayyid al-Qa'id a London, zai zagi Marja'uddin al'ala a Najaf Sayyid Ayatollah al-Uzma Sayyid Sistani, zai zagi Sayyid al-Muqawama Sayyid Hassan Nasrullah. Me yayi mishi? Irin waɗannan mutanen suna da dukiya, duk abin da za su yi amfani da shi don su gwara kan musulmi a daidai duniyar yau da muke buƙatan junanmu. Musulmi Shi'a da Sunna suna buƙatan junansu. Ya zama na mu zama mu ne ala ɗin da za a yi amfani da mu, mu ne ainihin kayan aiki da za a yi amfani da mu wajen tarwatsa wa manzon Allah al'ummarsa. Ɗan Shi'a wanda manzo da Ahlul Bait suka tarbiyyar mu akan yadda za mu sadaukar da dukkan abin da muke da shi domin ganin wahada ta ƙarfafa a tsakanin muminai. Yau siyasar Habib ga irin abin da suke yi.
Ga irin sharrin da suke sabbabawa. Me ya kawo haka? Duniya. Duniya haka take haifar da mutum. Allah subhanahu wa ta'ala yana magana akan, shin ka san waɗanda suka fi zama mafi hasara a ranar lahira? Al-aksarina a'mala allazina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya wa yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. A ma'anan aya cewa waɗanda suka fi zama masu hasara su ne wanda sa'ayinsu a rayuwarsu ta duniya ya ɓata. Duk abin da suke gabatarwa na rayuwa ya zama na ashe ba a bakin komai suke yi ba saboda duniya. Kiransu zuwa ga mazhabin Ahlul Bait duniya ne. Yau akwai yaron su nan da suka dasa mana a nan Afirka, shi yana nan yanzu a daidai lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala yake nuna mana nasarori sakamakon 'yan ɗariƙu sun fahimci cewa lallai Ahlul Baiti an zalunce su a tarihi. Sun fito ɓangaren ɗariƙar Tijaniya, ɓangaren ɗariƙar Ƙadiriya, suna ƙoƙari sosai. An samu matasan malamai suna faɗin irin abin da mu ma muke faɗa na haƙa'iq da gaskiyar da aka ɓoye ta wa al'umman musulmi, saboda Ahlul Bait na kowa ne. Yau wannan mutumin ya fito yana kafirta sufaye, ya fito yana kafirta dukkan mazhabobin musulunci. A ina shi'anci yake iya da su akan takfiri? Za ka samu cewa wani nau'i ne na ajandar makiya Allah, makiya addinin Allah. Shin addini kai ake wa ko Allah subhanahu wata'ala? Wa'annan jabun ruwayoyin da aka dasa su a cikin littattafan musulunci tun lokacin imaman Ahlul Baiti, Imamu Rida, wani ya taɓa ɗauko littattafan hadisai na sahabban Imamu Bakir, Imamu Sadiq, ya zo ya kawo wa Imamu Rida. Imamu Rida ya inkari da yawa daga cikin waɗannan hadisan. Ya ce wannan akwai wasu shaidanu da suke aro, saboda a wancan lokacin babu kamfanin buga littattafai ma, kwafa kwafa ake yi. Akwai waɗanda suka dinga aron littattafan sahabban imamai, suka dinga ƙara hadisan gullanci a ciki, suka sanya hadisai na gwara kan musulmi, su sanya hadisai don zagin da kafirta musulmi. Saboda me? Saboda su sa musulmi su tsani Ahlul Baiti. Abin da ke faruwa kenan. Wannan ne yasa a makarantar Ahlul Baiti ba ka iya ɗaukan hadisi haka kawai, komai ingancinsa, duk yanda littafi ya fito da shi sai an yi mai aiki. Dole ne ba ka iya fitar da hukunce-hukuncen addini daga hadisai, daga littattafan hadisai. Wannan ana mai da lamarin ne zuwa ga mutakhassisai, zuwa ga maraje. Dole ne mutumin da ba mujtahidi ba, ba marja'i ba, ya yi takalidi. Amma waɗannan mutanen suna shiga hadisai gurɓatattu waɗanda ba su da asasi. Yadda aka shigar da jabin hadisai a makarantar Ahlus Sunna, haka aka shigar da su a makarantar Shi'a, makarantar Ahlul Baiti. Da irin waɗannan hadisan ake kafirta musulmi. So muna kira zuwa ga 'yan uwanmu, musamman 'yan uwa 'yan gwagwarmaya waɗanda suke ɗaurewa, don na ga wasu ɗalibai ne na ilimi a Qum, amma suna marawa wancan mutumin a wasu gurbin ina gani, wanda yake son ya kawo idan can a ƙasarsu, a wani yanki nasu, su za su iya tahammulin wannan. Mu a Najeriya ba alheri ba ne duk abin da zai kawo wargajewa. Yau alhamdulillahi, fahimtar Ahlul Baiti da fahimtar cewa 'yan Shi'a ba zagin sahabbai suke ba sai bayyana yake. Abubuwan da muke faɗa, wasu su ma 'yan ɗariƙun wasu sun mana fintinkau, saboda mu muna da ainihin ƙaidi da ba duk abin da muka sani ne za mu faɗa ba. Mun yadda da maganar da Manzo sallallahu alaihi wasallam, ruwayan Ahlul Bait suka tabbatar, yana cewa: "Nahnu ma'ashiral anbiya umirna an nukhatiba an-nas ala qadri uqulihim." Mutanen annabawa an hore mu mu magana da mutane gwargwadon hankulansu. Saboda haka mu ba duk abin da ma muka sani ba muke faɗa, ba duk abin da muka sani ba Muke tabbatarwa. A'a, akwai abubuwa da yawa da muka san su haƙa'iq ne, amma za mu faɗe su gwargwadon fahimtar al'ummanmu. Kuma alhamdulillah, albarkacin haka ɗin gashi yau da yawa daga cikin 'yan ɗariƙu sun isa zuwa ga abin da mu muka daɗe da fahimtarsa. Wasunsu ma zafi ya sa suna iya fitowa da bayanin har a kasa gane su, amma mu imamanmu sun ce mu yi shiru, mu bi al'amari a hankali. Abin da ke da mahimmanci, menene niyyar da mutum ya aiki a kai. Allah yana karɓan bayansa gwargwadon ikhlasinsu. So kenan a nan gurin abin da muke kira shine, bayan Allah, mu lura da abin da muke ciki, mu komar da lamarinmu zuwa ga Allah. Ba zan gushe ba dai ina kira zuwa ga 'yan uwanmu a Gombe waɗanda suka hau doron aikinmu, suka karɓe mana santa ta Albaiti, wanda wakilin marji'il din al'ala Sayyid al-Qa'id Walil Faqih ya ishrafi ya gina tare da taimakon da yawa daga cikin 'yan uwa, har da su wayannan 'yan uwan namu da suke gasabin haƙƙin Ahlulbaiti. Muna dai musu nasiha kan su ji tsoron Allah a cikin wayannan ranaku din na Fatimiyya, na mazlumiyya Fatima ta Zahra, da gasabin da aka yi mata. Su ji tsoron Allah, su zo su tattauna da wakilin shari'a akan a wuce wannan shafi din. Harkar gasabi ba alheri ba ne, harkar gasabi ba alheri ba ne. Akwai abubuwa da ya kamata a nan gurin mu kawo dangane da ainihin Zainabul Kubra a cikin mutala'a, cewa daren Ashura, saboda irin tarbiyyar da suka samu a gidan annabci na sabo da wannan ibada din ta tahajjud, za ka samu daren Ashura, bayan abubuwan ta'asan da Banu Umayya suka aikata na kisan gillawa manzo, abin nan, iyalan manzon Allah da sahabbansu da zuri'an ma'aiki, sai zamana a cikin wannan dare din abubuwa sun faru. Fi lailatul ashir min shahr Muharram kana Zainab salamullahi alaiha wa kana al-Husayn alaihi salam, kana Zainab alaiha salam wa kana al-jami'. A lokacin ga su Imam Husaini a zube, an kashe su a filin Karbala, ga Zainab, ga mata da yara, kullu shaksun wa kullu shay. A lokacin kowa da komai fi lailatul hadi ashar, a wannan dare na 11, kana Zainab walam yakun ghairu Zainab, sai zama na Zainab ce kadai, ba wata in ba Zainab din ba. Sai da nisa, sai ta zama ita ce shugaban duk waɗannan matan da ainihin aka zo da su Karbala. Fi hazihi laila kana Zainab hiyar ra'i, sai zamana a wannan daren Zainab ita ce mai kiyayewa, mai kula, mai lura, saboda shugabanta Imam Zainal Abidin Allah ya jarabe shi da rashin lafiya. Hiya qa'idatu qafilatul usra wa malja'ul aitam, ita ce jagoran wayannan ainihin ribatattun da suke ce mishi firzunonin iyalan annabi da aka kame, kuma ita ce makomar marayu. Ragama fiqlil masab wa mararatiha, duk da nauyin wannan masifar da ɗacin abin da ya faru, kana Zainab tudan shamiha, sai zamanin Zainab ta zama wani tsauni kafaffe. Wajahatul masa'ib walan yarmash laha jifun, ta fuskanci dukkan masifu ba tare da idan ta yi ja ba, ba tare da nuna takaici irin na bakin ciki fiye da kima ba, lamarin ta zuwa ga Allah ta mayar da shi. Tawallat harasatul usra, ita ce ta ɗauki ɗawainiyan gadin wa'annan ribatattun. Tawallat jam'un nisa'i wal atfal, ita ce ta ɗauki nauyin haɗa mata da yara lokacin da ake son a tarwatsa su a cikin sahara. Tawallat jami' alha'imin ala wujuhihim fi sahara, ita ce ta yi ƙoƙarin tattaro duk waɗanda suka ruɗe suka faɗa cikin sahara. Tawallat tamrid al-alil da'if, ita kuma ce a daidai wannan lokacin take kula da mara lafiya Imam Zainul Abidin.
Ita ce ke jinyarsa. Kanat ruh lil ajsad allati faqadat ruh, ta kasance ita ce ruhi ga jikunan da suka rasa ruhi. Wal bahja lil qulub allati faqadat al bahja, ita ce farin cikin zukatan da suka rasa farin ciki. Warramaq lin nufus allati faqadat ramaq, ita ce motsi, ita ce wannan dan ainihin numfarfashi na zukatan da suka rasa ainihin numfashi. Kanat tamdi musri'a min hadhihi al-jiha ila tilk, ita ce ke gudu a cikin daren nan daga nan zuwa can, ta fasu amma iftaqadat, tana neman wanda ta rasa. Kana darbu siyat yulimuha, da dukan bulala da makiya Allah suka yi mata yana mata ciwo. Wa ashwaqu sahara tudmiha, ƙayoyin sahara tana jiwo kafar ta ciwo. Illa anna Zainab tabhasu anil yatama, sai dai zaka ga Zainab tare da haka tana gudu nan ta je nan da neman marayu. Kana kabduha ya hatariq, ainihin hantar tana ƙuna, walakin na ta ba su an yatama, tare da haka ita hankalin tana kan marayu, tana neman su. Haza jasadin lazi hadahu alam, haddahu alam, wannan jiki wanda raɗaɗi ke ainihin mai tsanani, kana mu'ujiza, lalle mu'ujiza ce. Asbatat Zainab kafa'a munqati an-nazir, lalle Zainab ta tabbatar da wani irin kafa'a, wani irin dama da isa matuƙa na tarbiyya wanda babu irin shi. Falan yasqit tiflun tahta hawafir al-khayl, ta yi duk abin da za ta iya ta hana ‘ya'ya yara faɗuwa a ƙarƙashin kofatan dokuna don kasu taka yara. Wala ihtaraqat imra'atun bin nar, bata bari ba duk da an cinna wa hema wuta, ta bar wasu mata sun ƙone da wutan ba. Wala da'a tiflun fi tilka al-lailati mash'uma, bata bari yara sun bace a wannan dare ba mai shu'unci. Wa ba'da an anjaza Zainab kull hadhihi al-maham, bayan Zainab ta sauke duk wa'annan ayyuka, wannan bai shagalta ta daga tunanin lokacin sallar ta dare ba. Wa ma'annan ala salamatul jami, ta samu nutsuwa cewa yanzu kowa ya samu nutsuwa, ta sa yara wasu suna bacci, matan da suka rasa mazajen su kowa ya kwanta saboda gajiya da yunwa. Tawajjahat ila Allah, sai ta fuskanci Allah, wa sarrafat ila ibada, ta mai da al'amarin da zuwa ga ibada. Wa sallar salatar layl, ta yi sallar dare a wannan daren. Laqad kanat mutlima jiddan, a lokacin ga gajiya, ga halin damuwa da fargaba, ga gawawwakin yan uwa ta ko'ina, ta kasance a gajiye sosai. Da haisu annaha lan tastati an tusalliha wuqufan, ta yadda bata iya ta yi sallah a tsaye ba. Fa sallar salatar layl min julus, ta yi sallar ta dare a zaune. Wa tadarra'at ila Allah ta'ala wa ibtahalat, ta kankan da kai zuwa ga Allah, ta mai da lamarin ta zuwa ga Allah. Kanat Zainab ilahiyya, Zainab ta kasance ta Allah. Wal ilahiyun haka za yi wajihun al masa'ib, bayan Allah na gargaru haka suke fuskantar dukkan musifu. Wayannan su ne iyalan annabi da al'umma annabi suka yi musu abin da suka yi musu, amma kullum abin da suke cewa ridan bi qada'ik, ridallahu ridana ahlal bait, ya Allah mun yadda da hukuncinka, yardan Allah shine yardan mu, ya mu iyalan annabi. Haka Zainab ta kasance, haka bayan Allah na gargaru suke fuskantar musibu. Wala yarmash lahum jafun, babu wani damuwa da za ka samu a fuskarsu, babu yadda za ka ga ainihin idanunsu ya yi ja, ya fita daga hayyaci. Sabiri na shakirin, za ka same su suna masu haƙuri, masu gode wa Allah subhanahu wa ta'ala. So muna da cikin waɗanda muke buƙatar mu koyi wannan daga cikin ahal baiti, lallai mu zama mabiyansu na gaske, mu yi ƙoƙari wajen kafa kanmu akan wannan ibada ɗin.
Wallahi tana ɗaya daga cikin abin da za su kare mu daga dukkan waɗannan fitintunan na zamiyar kafa da al'umman mu suke ciki. Mu sama wa kanmu alaƙa tsakaninmu da Ubangijinmu. Wannan baiwa da Allah ta'ala ya mana na sallar dare da sauran ibadoji da na filfili, kada mu raba kanmu da su, saboda in ba mu fara su tun yanzu ba, muka ɗauka cewa muna da lokaci, to lokaci tafiya yake yi. Mu yi ƙoƙari mu ginu akan wayannan nau'o'in na ibada. Idan ba za ka iya su ko da yaushe ba, aƙalla lokaci bayan lokaci, lokacin da ka samu fursa, ka samu dama, kai ƙoƙari ka amfana da irin wannan ibadoji din. Allah, muna roƙonka don girman zatinka, don alfarman masu alfarma annan Muhammad da iyalansa tsarkaka. Allah, ka haramta mana fa'idantuwa da wannan ibada ta sallar dare. Allah, ka sanya mu cikin waɗanda suka san ƙimarta kuma suke zartar da ita, suke ɗan buƙata. Allah, ka karɓi ibadunmu. Allah, ka ji kan magabatanmu. Waɗannan fitintunu da suke damun mu na rashin tsaro a ƙasarmu, Allah, ka yi mana maganinsa. Allah, da waɗanda suke sabbaba mana matsalar tsaro a ƙasarmu, idan masu shirya ne, Allah ka shirye su. Idan ba za su shiryu ba, Allah ka dammara su, ka karya mana su. Allah, makircin ƙasashen Turai da ƙasashen Amurkawa da suke ƙoƙarin sabbaba mana fitintunu a ƙasashen musulmi, Allah ka mayar musu da makircin su a kansu. Inna Allah wali tawfiq. Ilahana nas'aluka wa nad'uk bi ahabbil khalqi ilayk محمد وعلي وفاطمة والحسن والحسين والتسعة المعصومين من ولد الحسين، بك يا الله، بك يا الله. اللهم بحق هؤلاء المعصومين لا تخرجنا من الدنيا حتى ترضى عنا. اللهم اجعل عاقبة أمورنا على خير، وصل اللهم على محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه.